Saboda haka, ɗan uwa, a mu tsananta addu'a ga ƙasarmu. A zahiri dai ba mu da ma'aunai, amma a zahiri dai abubuwa kamar sun ɗan fara sassautowa. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da sassauto mana da su. A ko da yake ana ta kokawa, amma mu dama mun san za a koka. Ana ta kokawa cewa mu muka tura mota, mota ta tashi, wasu sun haye sun bar mu. Watan ana ta maganan Muslim, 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 gwamnati ta zo ta Muslim Muslim, waɗanda suka yaƙi gwamnatin da duk abin da suke da shi su aka fi damawa da su. To wannan ba wani abu bane dalilinsa. Waɗanda kuma suke ganin su suka kawo gwamnatin suna ganin kamar an bar su a baya. To ni dama ma'auni na a cikin waɗannan abubuwan daban ne, kowa ya sani, tun fiye da shekara 10 muna ta faɗa. Mu ma'auninmu kawai cancanta ne. Saboda haka ni ba ruwana da maganan wani wane ne a waje kaza ko wane ne. Abin da kawai nake nema, a baiwa talaka asibiti ya sami magani, a baiwa talaka ilimi, a baiwa talaka hanyoyi, talaka ya sami tsaro, talaka ya sami abinci, talaka ya sami wutar lantarki. Ko wane ne zai kawo wannan, ko robot ne, ko robot ne, ba ɗan adam ba, a kawo shi, in zai ba talaka waɗannan abubuwan, za mu dangwala masa ƙuri'a. Mu damuwar mu, wa zai yi wa talaka sai sassauta wato wahalan, ƙangin wahalar da talaka yake ciki. Ba sallah za a yi ba, balle mu ce muna neman sai alaramma ko sai malam ko sai wanda muka haɗa addini. Wannan dama ni ita ce mazhabata, kowa ya santa shekara da shekaru. To amma abin da nake so yasa na zo da wannan magana, nake so in ja hankalinmu zuwa gare shi, shine matukan al'umman musulmi, wato shi amfanuwa, amfana yana yuyuwa ne idan ka shirya amfanuwa ɗin. Kana amfana ne idan ka shirya amfana. Idan waninka ya zama shi ke da ajanda, shi ke da tsari, shi ke da mutanen da suka cancanci abubuwa, shi ya san me yake so, kuma ya san ya zai yi ya isa zuwa ga abin da yake so. Kai kana can kana watse, kana ta faɗa da junanka, kana kakkarya, ba ku iya komai ba, ba abin da ku fi gwanin cewa sai yaƙin juna da ɓatanci da juna da ƙoƙarin duk wanda aka yana ɗagawa ya za a sassara ƙafafunsa. Shi kuma wancan yana can yana tsare. To komin ƙanƙantansa, ba matsala ta yawan adadi ba ne. Yahudawa ba su da yawa a Amerika, ko ka ce ba su da yawa a duniya, amma kowa ya san abin da suke so kaɗai ake yi a duniyan nan. Ba su da yawa a Amerika, amma suke juya ƙasar Amerika, ba don komai ba, don sun san min haifu yu'kalul katif. Saboda haka yan uwa, wannan yawar da muke gani wai muna da yawa, ko za mu kawo gwamnati sau dubu, sau dubu, ba sau 10 ko sau 5 ba, ko gwamnatin za ta zama tun daga shugaba har clerk har mai shara musulmai ne a cikin gidan gwamnati, in dai ba mu shirya amfana da wannan tsarin ba, to ba za mu amfana da shi ba. Domin ba a iya yi wa mutum sai abin da yake yana mu'ahal, yana mu'ahal ga abin, yana da ahaliya, wato yana da ahaliya na wannan abin. To haka yan uwa, na buƙatar mu koma gidajenmu, wato mu koma unguwanninmu, mu koma garuruwanmu, mu sako lissafi. Amma lallai lissafi ya kwance mana. Ba komai yasa ake cewa wani gwamnati an yi shekara 8 mutane suna ganin kamar ba su amfana ba, ba komai ya haifar da haka ba sai dan ba su shirya amfanan ba. To kuma haka ko da za a yi ta yi sau 100, in dai ba mu shirya amfanan ba, to ba za mu amfana ba. Da haka yan uwa, ina ba mu shawara mu koma mu duba kawunan, mu duba ina kayanmu ya tsinke, mu duba ina aka sami matsala a tafiyarmu, mu yi ƙoƙarin gyara waɗannan wuraren da aka sami matsala. Yanzu al'umma mu kowa ya sani mun rainin shugabanni, ba mu da shugabanci, ba mu da shugabanci. Da yawa suna jin shugabanni. Wannan na faɗa wa wani, kuma ba laifi ba ne in faɗe shi a yanzu.
Ranan da na ga a Oni of Ife yana sa doka na price control a garinsa, sai da ne hawaye. A lokacin da mu 'yan siyasan mu kowa ƙoƙari yake yi ya zama gwamna, ya ci mutuncin sarki, ya ci mutuncin shugaba al'umma, da ya nuna yanzu fa ni ke da ƙarfi. Kowa ƙoƙari yake, in ba hankali ba, shugaban ƙaramar hukuma ma ko kansila dama yake nema ya sami dama shugabannin addini da shugabannin al'umma ya kaskantar da su, yana ganin kaman wannan burgewa ne. Ga Oni a Ife yana sa doka a ƙasarsa, gwamnoni, jami'an hukuma suna biyayya gare ta. Bayan nan aka ƙara kawo shi, ya je yana nema wa wani afuwa wajen wani babba. Babban ya ambaci manyan siyasa da suka zo wajen shi neman irin wannan afuwa, ya ce duk sun zo bai yi ba, amma kai tun da ka taso ka zo. Ya kusa jika da shi a shekaru, tsakanin su ya kai shekara 30 ko fiye da haka a shekaru. Saboda haka ba matsala ta shekaru ba, a shekaru yaro ne. In za ka yi maganan ilimi ko exposure ko natsuwa ko komai, dukkan sarakunan mu ba za ka haɗa su da misali wannan ba a zatona. Amma saboda shi ne yanzu yake shugaban al'umma, al'umma ta ba shi wannan girman saboda tana shirye ta zama al'umma, tana shirye ta zama wata al'umma guda wacce take da jagoranci, take da sauti, take da mai faɗa a ji, take da wanda zai wuce gaba a shi. Mu kuma yanzu nema muke yi kowace irin dama za mu samu